Babu wata mata daga cikinku da ainihin ‘ya'yanta ma za su mutu guda uku sai sun zame mata tsari daga wuta. Duk wacce ‘ya'yanta ƙanana guda uku suka rasu, to in ta yi haƙuri ta da al'amari ga Allah, to waɗannan ‘ya'ya guda uku za su zame mata tsari daga wuta. Sai wata mata ce, ya Rasulallah, masu bibi fa da suka rasu wanda bai kai uku ba, dole sai uku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu bibiyin ma su ma za su iya wucewa sakamakon ‘ya'yanta biyu sun rasu. A wata ruwaya ma har mai ɗayan ma ita ma an shigo da ita. Bukhari ya rawaito wannan mai lamba ta 102, Muslim mai lamba ta 2634. Wannan hadisi da wannan mata ta zo ta faɗa. Haka na Abi Hasa yake cewa, na cewa Abu Huraira, to ni ‘ya'yana biyu sun rasu, kaga kenan ni baka gaya min wani hadisi da zai kwanta min da rai ba, don ka ce a me ake ciki? Sai ce to bari in gaya maka abin da zai kwantar maka da rai kai da ‘ya'yanka biyu suka rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato ‘ya'yanku ƙanana da suke rasuwa su ne matsatsakun gidan aljanna, su ne da'amis, su ne matsatsakun gidan aljanna. An san dai matsatsaku gashi nan shine wanda yake kama jikin mutum yana shan jini. Lokacin da da irin kududdufayen nan an shiga sai kaga duk ga ta maƙalƙale maka a jiki. To za zo su maƙalƙale iyayensu kamar yadda matsatsaku take maƙalƙale kafan mutum. Mutum zai game da babansa ko iyayensa sai ya riko da tufansa ko ya riko da hannunsa, ce kamar yadda na riƙe gefen rigar nan taka, ba zai tike da shi ko ina ba sai gidan aljanna. Muslim ya rawaito shi mai ta 2635. Haka hadisi Abu Sa'id Abu Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah sai yake na cewa idan iza mata waladul abdi, idan dan bawa ya rasu, qala Allahu li malaikati qabattum walada abdi, to ku mala'iku kun je kun ɗauko ran ɗan bawa na. Fa yaqulun na'am, su ce ya Allah kai kace a ɗauko. Fa yaqulu qabattum samarata fuadihi, abin da kuka ɗauko fa wani ɗan itace ne mai tsada a zuciyarsa, wani abu ne da yake ganinsa da kima. Sai ce haka ne ya Allah. Sai ce to ma za ƙala abdi, da Allah ya jarabci bawa na ya rasa ɗansa me ya ce? Sai ce hamidaka wastarja'a, ya ce alhamdulillah, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ubnu li abdi baitan fil jannati, ku gina wa bawa na ƙaton gida aljanna, musammuhu baital hamd, kuma ku sa wa gidan suna gidan yabo. Tirmidhi ya rawaito wannan mai lamba ta 1021, yana na cin Sahihul Jami mai lamba ta 795.